Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Yau ranar 16 ga watan September, cikon shekara guda da aka yi sa hannu a yarjejeniyar ƙungiyar AES, ƙungiyar Alliance des États du Sahel. Shugaban wannan ƙungiyar, shugaban wannan haɗin gwiwa na ƙasashen AES, Colonel Assimi Goita, ya hito ya yi bayani mai mahimmanci jiya. Cikin bayanan nan ya yi maganganu masu mahimmanci da maganan fasfor da maganan tsaron gida da sauran bayanai. Sai mu zo mu fassara mu ji menene ya ce. Farkon bayanin Colonel Assimi Goita na Mali, ya buɗa da gode ma 'yan uwa da gaida ma duka mutanen ƙasashen AES, sannan ya ƙara tunatar da mu na cewa yau shekara guda cif tun da wa'annan shugabannin guda uku namu na Niger da Mali da Burkina suka haɗu su haɗa gwiwa don tsaron ƙasa, don bunƙasa ƙasa, don kula da mutanenmu na duka wannan gefe na ƙasashen AES guda uku. Anan ya yi magana, ya ce muhimmancin wannan abun shine na cewa haɗin gwiwoyin wa'annan ƙasashen guda uku ya taimaka don a bunƙasa ƙasa. Ya ce da suka sa hannunsu cikin hannu suka yi aiki tare, yanzu harkan tsaron gida a wajejenmu da kan Mali, Burkina da Niger, alhamdulillahi ya ragu ma fiye da da. Duk da cewa yanzu daga an yi wani abu zaka ga media wanda ba su san mu sun zo su ce an zo an yi hari, an yi wane ne. Kuma yanzu harin da ake nema a kawo mutane an yi ma so su zo su yi, amma duk da haka sojawanmu na AES duka sun yi ƙoƙari, harin nan ya zamanto ya ragu, kuma suna ƙoƙari. Ya ce insha Allahu dare da rana sojawa don ya zamanto akwai zaman lahiya a gaba ɗaya cikin haɗin wayannan ƙasashen namu guda uku. Ya yi maganan bunƙasa ƙasa. Bunƙasa ƙasa, ya ce wannan shi ma cikin babban hadafinsu ne, cikin babban abin da suka sama sai sun ci gurin shi, na cewa a sauƙaƙa shiga da huta na hanyar kasuwanci ko kuma na hanyar aiki na mutane da cikin wannan ƙasashen guda uku, na cewa a zo a bunƙasa arziki. Muna da arziki namu na cikin ƙasashen nan guda uku duka, sai mu yi abokanin hulɗa wanda za su ƙaru da mu, mu ma mu ƙaru da su, ya zamanto arzikin nan da ake hiddawa daga cikin ƙasa zai taimaka don a samu ma matasa aiki, su daina huta wajen nan ƙasashe suna neman aiki wanda bai kai ya kawo bai. Ce za su yi ƙoƙari ya zamanto insha Allahu a cikin wa'annan ƙasashen namu a kama a sama ma matasa aiki, sannan kuma a kula da mata da yara, a kula dai da duka kenan ɗan adam wanda yake cikin wannan region na ƙasashen AES insha Allah. Ya ƙara tabbatar da cewa wannan ƙungiyar ta Confederation na AES ƙungiya ce an yi ta don 'yan ƙasa. Shugabanni za su yi aiki ne don 'yan ƙasa, ba don kansu ba, ba don su gyara kansu ba. Duka arzikin ƙasashe, duka kokowa da za su yi ko da suke yi a yanzu zai zamanto abu ne don ɗan ƙasa ya ji daɗi, don ƙasa ta gyaru da a sawwaƙa, kuma don a hita daga cikin ƙumcin nan da muke na cikin talauci da rashin ilimi da rashin lahiya da rashin tsaro. Mu zo mu bunƙasa arzikinmu da kanmu, sannan kuma zaman lahiya a kama da sojawa namu na kanmu da kuɗinmu mu sayi kayan tsaron ƙasa, kuma bunƙasa arziki mu ne zan mu zaɓi da wa zan mu yi hulɗa da su a cikin wannan tahiya namu. Ya ƙara maganan cewa akwai gidan talabijin da rediyo wanda za a yi shi zai riƙa ba da labarun wannan tahiya, kuma da ƙasashen AES za a haɗa gwiwa tare. Wannan abu ne mai mahimmanci, musamman na cewa a yanzu nan yaƙin media sosai ana yi. Mun gani gidajen talabijin da radiyo da yawa wanda ba su san mana alheri, babu kuma abun da suke yaɗawa ga ƙasashen mu AES sai labarurruka na ƙarya. To AES za ta yi nata gidan rediyo da talabijin wanda za a hito ana ba da bayani kuma ana warware duka wani labarin ƙarya wanda ake yi bisa AES. Sai zancen banki. AES za ta yi banki na investissement, banki na tallafa ma 'yan kasuwa da ƙasashen nan guda uku. Zai zamanto banki ne namu na kanmu. 'Yan uwa, nan zancen banki da aka yi ba a ce an yi zancen kuɗi ba. Za a yi buɗe banki wanda zai riƙa ajiye kuɗin ƙasashen AES a ciki, kuma da shi ne za a riƙa tallafa ma ko 'yan kasuwa ko kuma wasu kamfanoni, hamma da ƙananan 'yan kasuwa, a taimaka musu don a dai a bunƙasa ƙasashe.
Zancen kuɗi wannan sai daga baya. Hakanan ne muna da arziki na zinariya, na uranium, na man fetur, na wasu duwatsu daban ma masu matuƙar tsada da kima. Amma yarjejeniya dole sai an aje ta don lokacin da za a hiddo kuɗi, a hiddo kuɗi masu kima, ba kawai cikin gauga ba mu hiddo kuɗi bayan wata, wata 2, wata 3, ko kuma shekara 1, shekara 2, kuɗin nan ma a daina aiki da su, ko kuma a hiddo su kuɗi ne wanda ba su da kima kamar shara. Kenan wannan banki ne na bunƙasa ƙasa, na bunƙasa arziki, na tallafa ma 'yan kasuwa manya da ƙanana da kamfanoni, ba wai banki ba da zai fara hiddo kuɗin AES, kuɗin AES daga baya. Babban abun da ya yi muhimmanci kuma shine sabon fasfo. Colonel Assimi Goita cikin bayanin shi ya ce sabon fasfo na ƙasashen AES zai hito nan da 'yan kwanaki. Na da 'yan kwanaki yana nihin kenan dai a yanda muka gane an ma aje duka matakai, an ɗauki duka matakai a wayannan ƙasashen uku na cewa insha Allah za a fara hiddo fasfo ga mutane yanzu wanda suke buƙata. To wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, tunda dole ne in dai mun hita daga ECOWAS kahin nan, kahin sabon shekara, dole a ce mun hiddo da fasfo namu sabo. To masha Allah ma da ya zamanto yanzu ne har an hiddo, za a fara aiki da shi. Kuma ni dai gaskiya kam ina ma jira in yi nawa sabon fasfo na AES, tunda na ECOWAS kenan mun hita da su kenan, shi kenan mu yi aiki da namu. Daga ƙarshe Colonel Assimi Goita ya kira dukkan mutanen AES, ya ce mu kama musu, mu yi haƙuri, mu jimurce, kuma mu tashi da aiki. Ba lokacin zama ba ne, 'yan uwa ƙasashen AES, lokaci ne na aiki. Wajibi ne yanzu akan mu duka, ba shugabanninmu kawai za su gyara mana ƙasashen nan ba, mu ne zan mu kama tare da su don a gyara ƙasa, don a bunƙasa ƙasa, don mu tsare ƙasa, don insha Allahu ƙasashen AES su zamanto su ne ƙofa na samun inci na kirki, na kuma bunƙasa ƙasashe na haƙiƙanin amfani da arziki don mutanen ƙasa, don ƙasa da duka ma ƙasashen Afirka. Wannan shine a taƙaice tarjama bayani na Colonel Assimi Goita da ya yi. Sai mu haɗu da ku a sauran bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.